Jama'a, yau an yi hacking ɗina, ga abin da ya faru. In kuka lura za ku ga wannan Twitter ne, haka zalika wannan Twitter ne. So duka wannan Twitter guda biyun Twitter ne da suke running akan wayata. Ban san ta yadda aka yi hakan ya faru ba. Ni dai na san ina da Twitter guda ɗaya wanda shi ne wannan, ko kuma ɗayan wanda har yanzu ban san wanne ne asalin Twitter ɗin da nake ciki ba. Kun gani? Kun ga wannan Twitter ɗina ne. In kun lura za ku ga logo ɗina, ga sunana, ga kuma sauran abubuwa na baki ɗaya. So wannan kenan. So idan kuka lura za ku ga ɗayan ma Twitter ne, wannan na biyun shi ma na danna kansa, kun ga shi ma haka. Bari ya ƙarasa buɗewa. Idan kuka lura za ku ga shi ma still dai Twitter ɗina ne. Kun ga logo ɗina na a nan, kun gani, ga sauran abubuwa da nake gani. Kuma wannan ma yana ɗaya daga cikin wannan ɗina, Twitter ɗina ne dai duka account ɗin guda biyun. Shine abin da nake so in ce muku. So abin ya ɗaure min kai sosai. Sai na je ni Play Store. Da na je Play Store sai in duba, sai in duba, sai in ga Twitter na yana buƙatar update, sai na ƙarasa update. Da na yi update sai na ƙara dawowa, sai na tadda duka Twitter guda biyu ne. Da na dawo sai na yi merging ɗinsu. Here is the trick. Idan kuka lura wannan Twitter na farko ɗin nan, in kuka lura komai nasa light ne. Idan kuka lura rubutunsa light ne, sannan kuma wannan hoton abin ɗin light ne. Idan kuka lura kuma wannan rubutunsa thick ne, sannan kuma wannan hoton ma yana ɗaya daga cikin yana ɗan abin yana ɗan duhu akan sauran. So hakan ya bani cewa ɗaya daga cikin wannan Twitter ɗin ɗaya ne yake fake, ɗaya kuma original. Yayin da na ƙara dubawa sosai sai na gano cewar wannan Twitter ɗin shine fake. Dalili shine yanzu idan na shiga wannan original Twitter ɗin, bari in shiga ku ga yadda abin da kun ga ina shiga automatically, kun ga haka yake na wannan. So amma in na shiga wannan Twitter ɗin, kun ga sai ya fara ce min wata Twitter a nan ƙasa, sannan sai ya kawo wannan abin ɗin, sannan sai ya buɗe. So da kowane tricks aka yi amfani a nan wajen face cloning. Wannan application ɗin an yi cloning ɗin Twitter ne yayin da aka yi installing akan wayata. So abin da yanzu ni ban sani ba shine wane ne ya yi signing ɗin Twitter a ɗaya account ɗin, wane ne ya yi signing ɗin Twitter a ɗaya Twitter ɗin akan wayata. Ni dai na san ina amfani da wannan Twitter na biyun ne, na tsakiyan ne, amma wannan Twitter ban san ta yadda aka yi ba. Abin da kawai na sani shine idan kuka lura da wannan abin, gashi nan kuna gani, Turanci ne da yake bayani an gayyace ni zuwa za mu yi accessing ɗin wani malware attack da aka faru, da aka yi amfani da wani phishing attack, aka yi hacking ɗin wani wannan wasu kamfani da yake kusan nature ne ta cyber security expert. Idan kana da group, idan kuna da team, idan an ba wani aiki, wani aiki da yake da wahala sosai, da aka yi attacking wani banki ko wani kamfani ko wani abu makamancin haka, kukan haɗu ne ku tattauna, wannan ya kawo idea ɗinsa, wancan ya kawo idea ɗinsa, har a samu possible. Wani sa'in ma ba wai za a ba ku aikin ba ne, za ku ga wani attack ne, so sai ku ƙoƙarin ku fahimci ya yake, saboda nan gaba ko da wani kamfani sun yi hiring ɗinku ko wani abu makamancin haka, kuna da knowledge na cewa eh, ga ta yadda aka yi, ga yadda abin ya faru baki ɗaya. Abin da yasa nake nuna mana wannan saboda in ƙara faɗa mana wani abu: duk expert ɗinka ba a yin proud ka ce ba za a iya hacking ɗinka ba. Dan ni ban san ya aka yi Twitter biyu suka zo kan wayata ba. Ba kuma na ce na ƙware ba ne, ban ƙware ba, har yanzu koya nake yi, har yanzu koya nake. Kuma nakan faɗa mana cewa dalilin da ya saka nake magana akan cyber security shine saboda expert wanda suka fi ni iyawa su shigo field ɗin su fara koyar da mutanen mu, Hausawan mu, har su iya, har su ƙware. Abu na farko da ya saka na yi wannan bidiyo ɗin shine saboda in nuna mana wannan tricks ɗin, in nuna mana cewar no matter how expert you are, babu wani wanda zai ce shi expert ne ko kuma ya fi ƙarfin a hacking ɗinsa. Duk wanda ka ji yana cewa ya fi ƙarfin a hacking ɗinsa, to gaskiya yana da ƙarancin sani a ɓangaren cyber security. Abu na biyu shine duk lokacin da ka ɗauki aspect, duk lokacin da ka ɗauki wani abu da ya danganci cyber security as a content ɗinka, so dole sai ka yi a hankali, saboda za ka haɗu da a lot of attacks, za ka haɗu da abubuwa da yawa. Yanzu in kuka lura nan wajen za ku ga website ɗinmu ne ta Notdemi. Za ku ga adadin mutanen da za ku ga adadin attack ɗin da muka samu a iya wannan watan da kuma everyday da muke samu. A yanzu za ku ga attack ne daga ƙasashe daban-daban da suka yi mana attacking ɗin wannan website ɗin namu. So duka irin wannan abubuwan, abin da nake so in nuna mana in essence shine duk lokacin da ka ɗauka sabga cyber security, yana buƙatar ka je kai bincike sosai, yana buƙatar ka kasance up to date akan research, yana buƙatar abubuwa da dama. Sannan kuma nothing is unhackable a internet baki ɗaya. So kuma abu na uku, which is the last thing da nake so in faɗa mana, shine ina so in nuna mana duk lokacin da muka samu irin wannan abin, mu sani cloning attack aka yi amfani da shi. An yi amfani da wani technology na cloning ne, an yi cloning ɗin wannan application, ma'ana an kwaikwayi Twitter exactly, an kwaikwayi Twitter yayin da aka install ɗinta a wayata, maybe via remote access da aka samu na wayata ko wani abu makamancin su aka min installing. So na dai ba wa abokanai na waya a kwanan nan, so I can't recall ko wani daga cikin su ne maybe ya shiga wani waje wanda aka ya bada dama aka yi wannan abin ɗin. So sannan kuma na yau na tashi da safe na tada fingerprint ina na sauran bankunan da nake amfani da shi, wani banki na ɗaya daga ciki ya daina amfani. So ba zan ce exactly attack ɗin yana da Yana da alaƙa da wannan abin da na gani ba. Ba zan ce haka ba, amma possibly komai zai iya faruwa. So a yanzu zan nuna mana ta yadda za mu iya accessing in mun samu irin wannan attack ɗin za mu gani. So amma a yanzu kai tsaye ba za mu iya ganowa daga ina ba ne, waye ba ne, amma dai zan nuna mana ta yadda za mu gane a cikin wannan Twitter ɗin, ko ta yadda aka yi na gane a cikin wannan Twitter ɗin wanne ne na gaskiya. Da fari na danne kan screen ɗina, da danne sai ya watso wannan wajen. Sai ka danna kan wannan wajen da kaga an rubuta info. Gashi nan zan muku circle ɗinsa. So in kun danna kan wannan info ɗin, in kun danne kan application ɗinku, sai ku danna kan info. In kun danna kan info, za ku je can ƙasa. Kun ga wannan application ɗin, kun ga yana yayi requesting ɗin wannan permission ɗin baki ɗaya. Zai iya samun access to contact ɗina, file ɗina, camera na, location, microphone ɗina da kuma phone number ɗina baki ɗaya. Wannan access ɗin yana da yana wannan application yana da almost every access na wannan na wayata. So amma idan na danna kan Play Store, in na danna kan wannan, sorry, bari in koma da baya. In na danna kan, gashi ga wani abu nan a nan wajen a rubuta app detail. So idan na danna kan wannan app detail ɗin, kun ga ya kawo ni kan Play Store directly. Hakan yana nuna min cewa wannan shine da ƙwarai. Idan ku duba nan wajen, za ku ga an rubuta Twitter, wannan a kamfani ne. Kun ga wannan is authorized application daga hannun Twitter. So kun ga wannan yana nuna mun cewa shine original ɗin. So amma idan muka koma case na biyu, idan muka danne wannan Twitter na farko ɗin, in muka danna kan info, so za ku ga ai application ɗin nan wajen ban bashi ko permission ɗaya ba, bai da permission ko guda ɗaya. Kun gani, babu permission ko guda ɗaya da na bashi. To abin da ya kwantar min da hankali kenan, application ɗin bai da permission ko kaɗan a wayata. Sai dai kuma yana amfani da wifi da data da sauransu, yana amfani da wasu abubuwa daga ciki wanda ba ban damu da wannan ba. So idan na danna kan open, kun ga abin da yake rubuta mun: "Try, something went wrong, na trying again later." So wannan yana nuna mun cewa definitely something happen, wani abu ya faru. Tabbas wannan application ɗin ba na Twitter ba ne, kuma Twitter ba san da shi ba. In ma na Twitter ne, to ban san da shi ba, kuma ban san ta yaya aka yi ya zo wayata har nake running Twitter guda biyu a wayata ba. So yanzu hankali kwance zan yi uninstalling wannan application ɗin, amma ba zan yi uninstalling ɗinsa yanzu ba. Dole sai na bibiya na gano ta ya aka yi har Twitter biyu suka zo wayata, ta ya aka yi har ya zo, ta ya aka yi har aka yaudare ni na yi signing ɗin wannan Twitter account guda biyun. Sannan kuma sai na fara ganowa a ina aka yi. Idan ban manta ba, zan kawo muku feedback cewar ga ta yanda aka yi, ga ta yanda aka yi zo wayata. Ku huta gajiya, not demi.